Amma ni ma zan yi amfani da irin sabon salon da na samu namu na 'yan sanda don in kama Gwaska da shi.
Ranka daɗe. Gaskiya kamata mu fara sanin fuskar su tukun.
Ai ba ta sanin fuska ba, ni hatta jikin shi ma sai na san irin kalarsa.
Wallahi ranka daɗe ko wannan ga wannan Gwaska ɗan jagaliya ne.
Hello?
DSP Habu Sarki, sunana Gwaska. Na san yanzu ka matsaka daga gare ni ko?
Gwaska. A ina ka samu wannan lambar tawa?
Ka san Gwaska barawo ne, satar ta nayi. Amma na kira ka ne don faɗa maka cewa ka tattara komatsanka gabaki ɗaya ka koma Sokoto domin kama ni yafi ƙarfinka.
Gwaska, zan tuna maka wannan kalmar da ka faɗa a lokacin da na kama ka na durƙusar da kai a gabana.
Haka ce? To abin da nake so ka sani shine ko a cikin mafarki haka ba zai taɓa faruwa ba. Amma idan kana so ka tabbatar da hakan, rana ita yau ka je Alƙali Road, zan yi sata a can. Idan ka isa, ka zo ka kama ni. Wannan shine assignment ɗinka na farko.
Kai kuma wannan shine assignment ɗinka na ƙarshe. Insha Allah.
To ai abin da baka sani ba shine.
Ranka daɗe. Time up.
Is a former Senate Sunana Gwaska.
Dama kai nake jira.
Ina fatan dai ka fara gajiya da farautata.
Kowa ya gaji bai saba ba.
Habu Sarki kenan. Ina so in tabbatar maka da cewa har abada ni zan kasance a gabanka, kai kuma kana bayana.
Ina mai tabbatar maka da cewa wataran zaka gane kuskurenka a hannuna.
Ba za ka taɓa iya kama ni ba. Kuma na yi maka alƙawarin cewa wata rana zan zo gabanka. Za ka kalle ni, zan kalle ka. Kuma har za mu yi musabiha da kai ba tare da ka san cewa ni ne Gwaska ba.
Ina mai tabbatar maka da cewa duk da ka zo gabana ban gane kai criminal ne ba, har na musabiha da kai, a wannan ranar zan yi resign a aiki na.
Sai mun haɗu.
Na sani cewa da yawa akwai a cikinmu wasu 'yan ta'addan da za su so su yi amfani da wagga dama.
A no, kar ka sa 'yan ta'adda, ka sa al'umma. Saboda kaga 'yan ta'addan nan bai ba, ka sa al'umma.
Na sani cewa da yawa a cikin al'umma akwai masu son zuciya da za su je su yi ta ɓannata kayan gwamnati. To ku sani fa, idan kun ɓannata kayan gwamnati, a cikin kuɗin ku na gwamnatin za a ɗauka a yi gyaran wannan abin da kuka ɓata. To waye gari yawa kenan, waye asara? Mu ne nan muka yi asara. Na sani cewa da yawa a cikin al'umma mu akwai masu son zuciya, an yi sace-sace, an yi ɓannace-ɓannace. Amma kuma ku sani, wa gari ya waya, a cikin kuɗin mu dai na gwamnati za a ɗauka a je a gyara wannan ɓannar da muka yi. Har yanzu dai muna nan jiya yau.
Shawara gare mu mu ƴaƴa mata, ko kuma in ce mata ƴan uwana, idan kuka yi la'akari da wannan zamanin da muke ciki, ƴan matan da suke waje sun fi waɗanda suke gidan aure yawa. Sai ka ga yanzu a wannan zamanin ga matayen da suke cikin gida ba su gama wadatuwa da abubuwan da ya kamata ba, sannan na wajen su ma ba su samu mazajen aure ba. Shin laifin wane ne?
A'a, ki sa wannan. Wasu matayen suna samun mazajen da suke son su da niyyar aure, amma saboda suna da buri mai ƙarfi sai su ki su bijire su ce su sai wanda ya fi shi.
Za ka ga ko da yaushe muna roƙon cewa Allah ya ba mu mazajen aure na gari. Allah zai kawo, amma sai kiga ba shine wanda muke so a cikin zuciyarmu ba. Sau da yawa a cikin zukatanmu za ku ga abubuwan da muke so ba shine alkhairi ba. Zaɓin da Allah ya mana shine alkhairi. Saboda haka ƴan uwana mata, ya kamata cewa muna lura da abubuwa da yawa, sannan kuma mu kula wajen ɗora mu wa mazajen mu nauyi akan abubuwan da ba za su iya ba.
Nice.
Mun samu ko?
Ku ga abin da muka ɗauka.
Oh my
Wow. Kai, wannan ai trending bidiyo ne. Allah nake gaya mu je mu je.
'Yan sanda, sojoji, NIA, NDLEA, Civil Defense, Custom, Immigration, Warders, duka gwamnati ta san da zaman su, kuma suna aiki a ƙarƙashin ta ne, ba ta da wasu jami'ai sama da su. Amma wasu lokuta muna suya ne muna mantawa da albasa. Kalilan daga cikinsu ne muke iya girmama kakinsu.
Wannan aikin da kuke gani ba fa ƙaramin aiki bane mu gayyato Dr. Hashim. Shi yasa ku gani na kira ku na ce ya kamata dukkan mu mu haɗu mu yi sharing idea.
A gaskiyar magana, idan har muka gayyato Dr. Hashim cikin wannan tafiya, to za mu samu abubuwa da yawa, sannan damammaki za su ƙara samuwa a cikin mu sosai.
Haka ne. To amma dakta ba ɗan siyasa bane, sa'annan ba ɗaya daga cikin 'yan siyasa. To ne irin gudunmawa kuke tunani zai iya bamu dangane da zuwansa?
Ummi kenan, ba za ki gane ba ne, amma akwai alfanu da dama muddin Dr. Hashim ya amince da buƙatar. Ina ganin Jafar, kawai za mu yi abin da suka buƙata. Za mu rubuta leta. Abin da yake cikin leta shine zai bashi damar zuwa ko aka san haka.
Ya. Magana ka haka. So yanzu no need rubuta mishi letter. Why not mu typing? Sai mu tura mishi ta email address ɗinsa. Kun ga ya bamu approval, shikenan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Gaskiya ne, hakan yayi.
Kin ga yanzu aikin ki ne kenan, Ummi.
Ba damu. Insha Allah zan yi.
Fadila, ya kan?
Shikenan.
Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya samu dace. Assalamu alaikum. Wato a zahirin gaskiya ina mai cike da farin ciki, zan kuma ƙara fara gode ma Allah kafin nan da kuma mutane da yawa da suka halarci wanga babban taro namu. Sannan na biyu zan ƙara gode ma Dr. Hashim bisa ga abubuwa da yawa da suka yi mai yawa, kuma ya yarda ya halarci wannan taro namu mai albarka dan ƙara buɗe mana kai da kuma bayyanar da mu gaskiya da kuma abin da gaskiya ta ƙunsa. So sai mu ƙara gode mishi, Allah ya saka da alheri.
I had to receive a call that my wife died at the hospital. Oh no, oh no, oh no, oh no. So sorry, so sorry. Sorry.
In that case, I think we should postpone this meeting.
Why? Just because I lost one of my four wives? No, no, no. Even if it is you that died, this meeting will still go on. Not to talk of a woman I can easily be replaced. Let's focus on the business of the day, gentlemen. Ah, talk.
Da Allah sai mu tafa mishi. You're highly welcome.
Thank you. Assalamu alaikum jama'a. Hakikanin gaskiya ina matuƙar farin ciki da gayyata ta da aka yi wannan guri mai matuƙar muhimmanci. Taro na ƙarin haske da kuma shawarwari da ya kamata mu baiwa kanmu baki ɗaya domin ganin ci gaban al'adarmu, ƙasarmu, addininmu da kuma kawunanmu baki ɗaya. Za mu tattauna matsaloli ne akan kawunanmu da kuma zamantakewar mu baki ɗaya. A nan gurin kowa zai iya ɗauka cewa shi mai gaskiya ne, ba shi da laifi, bayan kuma kowa da kashi a duwawun shi.
Kamar yadda dukkanmu nan muka sani, duk wanda ya zo wannan waje to ya tsunduma tsundum a wannan harka da muke yi, babu fita. Duk wanda ya ce zai fita, to fitarsa ta nunar mana da cewa zai je tona mana asiri ne. Don haka idan ya yi haka, to za mu sa shi cikin tashin hankali. Na farko, za mu ɓatar da duk abin da ya mallaka. Na biyu kuma za mu ɓatar da shi. Don haka wannan magana sai dai in ƙuri'a za a yi a faɗi cewa a yi rangwame a
Shi yasa za ku ga mahaukaci bai san cewa shi mahaukaci ba ne. To ku da kuke da hankali aka yi kusan ku masu hankali ne. Sai an sanar da ku. Sai ka san abubuwan da kake yi. Yadda ake kallon ka, nan za ka gane cewa kana da hankali, ba yadda kake yi ba. Da haka wani ya fi wani, wani zai ba wani shawara, za a iya baka wanda za ta yi maka amfani, kuma za a iya baka wanda za ta iya batar da kai. Ina son mu san cewa aikin kowane likita shine kula da lafiya da kuma ba shi shawara akan yadda zai tafiyar da lafiyarsa. Amma kare kai da fafutuka wajen neman lafiya aikin majinyaci ne. Ina son kafin fara wani yunkuri akan wannan taro, ina so kusan cewa shugabannin ƙasarmu su ne likitoci, mu kuma mu ne marasa lafiya.
To don haka ina so mu fahimci cewa duk abubuwan da muka fara sa a gaba mun cimma nasararsu. Na farko chemicals, virus, antidote duka sun zo. Sannan abin da ya dace yanzu mu fara jarrabawa na uku. Don mun yi na ɗaya, mutum na ɗaya ya mutu, na biyu ya rayu. To yanzu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa abin nan da za mu yi, mutum na uku yaya zai kasance. Don haka yanzu za mu yi ƙuri'a ta ƙarshe domin aiwatar da wannan shiri.
Kafin a ci gaba da ƙuri'a, ya kamata a yi bayanin cewa abin da ya sa mutum na farko ya mutu.
It is not Important. Since the second person is getting better, it's not necessary.
Kasar mu ta daɗe da mantawa da sunan wannan kalmar. A kullum mafarkin mu shine cewa ƙasar mu za ta gyaru, za mu samu ci gaba, komai zai zama labari. Amma kuma kowace rana, kowane sati, kowane shekara da yanayin ci bayan da ƙasar mu take fuskanta. A ɓangaren gwamnati kuma, tun daga matakin kujerar kansila har shugaban ƙasa, kowa yana fitowa ne da zumman canza yadda ake tafiyar da ƙasar. Amma daga lokacin da dama ta samu, sai lamarin ya sauya fiye da yanayin da ake a baya. Maimakon a samu ci gaba, sai dai a samu ci baya. A ɓangaren malaman addini daga cikin addinai kala-kala, tunatarwa ake tukuru da kuma jajircewa akan yaya za a yi ƙasa da mutanen ƙasa ta zauna lafiya, amma kuma kullum yadda kasan fetur ake ƙara watsawa. Akwai ƙungiyoyin sa kai, ma'aikatu, hukumomi na musamman da ƙungiyoyin duniya suke kafawa domin sanya idanu da ba da taimako na musamman ga kowace ƙasa.
Ba haka ba ne. Ni na san dalilin da yasa mutum na farko ya mutu. Saboda haka kuma ya kamata a faɗa don ku sani.
Very well then, gentlemen. I think we need to hear everything since everybody needs to know what has happened. Okay?
Of course, of course.
Yeah.
Of course. To, mutum na farko ya mutu ne sakamakon rashin kawo maganin da wuri. Wanda ban zaci wannan wata matsala ba ce.
Wannan ya nuna duk wanda kaga ya kamu da wannan cutar kuma bai samu magani akan kari ba, zai mutu. Kaga kenan mutanen farko da suka kamu da wannan cutar dole ne su mutu.
Gaskiya.
Kuma idan suka mutu, dole ne mu samu gagarumin matsala.
Ah, to menene matsalar?
Matsala ne, mutum nawa kana mutu da giya da yau da gombe, wani rashin lafiya ka mutu, wani bom ka mutu, wani hadarin mota. Saboda haka mutu nawa ka mutu, mala in ma ka mutu na ruwanka. Abu da muna so saka samu, saka samu.
Alhaji, this is none of our business. You mean that we should stop this project? Alhaji, if you want talk, make una talk sense.
Amma idan muka juya baya, za mu ji cewa gara jiya da yau. Don haka, ni Dr. Hashim Mai Gaskiya na faɗa kuma zan ci gaba da faɗa. Zanga-zangar zagin shugabanni, surutai gami da yaɗa jita-jita babu abin da zai gyara, sai dai ma ya ɓata. Idan kuma gyara muke buƙata, mu ne da kanmu za mu gyara, domin babu wanda ya ɓata sai mu. Mu cire cewa akwai wata zanen tutar jam'iyya da za ta iya fitar da mu daga cikin halin da muke ciki. Mu cire cewa akwai wani shugaba da zai zo ya gyara abin da miliyoyin al'umma suka bata. Shekaru kaɗan baya muna ɗaukar yankan aljihu ko sane a matsayin gagarumin laifi kafin abin ya juya zuwa sata. Kana cikin gidanka za a haura a nuna maka makami a ƙwace maka kuɗinka. Daga baya sai abin ya koma fashi da makami. Tsakiyar rana za ta riƙa kan hanya a karɓe maka dukiya. Daga nan kuma sai ta'addanci ya barke. Boko Haram ta ɓullo, an rasa rayuka tare da wasu manya-manya masu muhimmanci a cikin al'umma. Tattalin arzikin ƙasa ya ƙasa. Kwanciyar hankali da zaman lafiya ya ƙare. Daga bisani sai kidnapping ya hudo kai, ta yadda ya addabi talakawa, attajirai da kuma manya-manyan 'yan kasuwa. Kun san dalilin faruwar hakan? Rashin kishin kai. Kuma duk wannan yara kai ne akan mu.
This is rubbish. The more it kills people, the more government push the money.
Ni ba haka nake nufi. Abin da nake nufi, na ce a dakatar da komi, a samar da hanyar da za a lallaba mai cutar har ya kai tsawon wata ɗaya bai mutu ba. Kaga kenan wanda duk ya kamu da wannan cutar za a samu masa da magani tun kafin ya mutu. Wannan shine abin da nake nufi.
Yanzu ƙuri'a za mu yi akan wannan. Waɗanda suke so a yi abin nan su ce yes, waɗanda ba sa so su ce no. Dr. Afolabi?
Yes.
Kaifa?
No, I say no.
Yes. Kaifa?
Yes.
Yes. Yes. Kaifa?
No, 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 no.
Don haka ni ma na ce yes. Yes ta yi rinjaye, za a yi wannan harka. Kuma wannan shine ƙarshen wannan zaman.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i or masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon suga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya hada mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi at-Tibb wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunan mu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai. Scene 28, master shot, take 1.
Me yasa kuke so ku dinga raba min hankali? Kuna yaye da ku dinga faɗa a kaina, ba kuna jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata hakan ba. Ba haka kamata ki wannan da zafi ya kamata ka shigo dan Allah.
Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah. Sorry da Allah. Gaskiya ba zan iya ba. Nemo wani. Za ka iya ba.
Me yake damun ka ne, Nasiru?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, ina samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me yayi matsalar da ke faruwa tsakanin ku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalar biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Kai, amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin Sassauci Islamic Medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci. Sassauci Islamic Medicine su kaɗai suke da maganin larurarka. Kana zuwa gurin su, magana ta kare. Daga rana mai kamar ta yau ba za ta ƙara maka irin wannan magana ba. Sai dai kawai ka fito kana doro alaji, ka gama aiki.
Na gode da wannan shawara.
Mu je in kai ka gurin shi.
Director, alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya da muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV, Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allah ka samu waraka.
Istimnai da kuma ulcer. Maganin mu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah. Al'umma da dama suna aikata istimna'i ba san illolinsa ba. Istimna'i yakan jawo kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan yayi ƙarfi a jikin mutum yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimna'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi.
Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Cote d'Ivoire. Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya mun buɗe muku sabon rassan mu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one in the world.
Yawa. Ke, zo da Allah. Wallahi ina kallon wani shiri ne kin ga data ta ƙare. Zo ki siyo min data da Allah nan ofis. Sauri.
Me zai hana buɗe maka hotspot?
A'a, kan zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sada Soft, data mafi sauƙi.
Bilal Sada Soft? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Kamfanin Bilal Sada Soft ya sha bamban da kowane kamfani na sayar da data.
To amma me yasa kamfanin Bilal Sada Soft ta zarce dukkan sauran kamfanonin sayar da data?
Idan muka ɗauki abin da ake cewa stability, kamfanin Bilal Sada Soft kamfani ne da yake sayar da services ɗin shi ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba. Ko da yaushe in ka zo sayan data ko wani abu ko wani service da muke saidawa a kamfanin, za ka samu wannan service ɗin kuma cikin aminci kuma immediately lokacin da ka buƙaci wannan service ɗin. Wani lokacin za ka sa kuɗi a wani kamfanin, amma kuma sai ka buƙaci a da maka da wannan kuɗin, amma sai ka ga abin yana ta baka wahala. Amma a kamfanin Bilal Sada Soft idan ka sa kuɗi kuma za ka iya cire kuɗin ka bayan ka sa in ka buƙaci kai wani hidima na rayuwa da shi.
Kamfanin Bilal Sada Soft data kaɗai take saidawa?
A manhajar Bilal Sada Soft za ku iya siyan katin waya, data card, airtime to cash.
Za ka iya recharge na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatan mu na aiki awa 24 a kowace rana domin farin cikin abokan cinikayyar mu. Bugu da ƙari, a kamfanin Bilal Sada Soft muna buɗe website na sayar da data da sauran duk wani irin website da kuma application.
Sama da mutane 500,000 suna amfani da datar Bilal Sada Soft. Ko menene sirrin?
Muna da kwastoma sama da 500,000, tabbas ba ƙarya kai ba. Sannan ko da yaushe wasu ma na zuwa. A kula, a ɗau lambar waya na kwastoman Bilal Sada Soft kawai a cikin application ɗin Bilal Sada Soft. Haka kuma link na website ɗin Bilal Sada Soft ya kasance www.bilalsadasoft.com. Idan kuka ga wani sauyi ko wani ƙari a bisa haka, ba application ne na Bilal Sada Soft ba.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sada Soft a Google Play Store ko App Store. Za ku ga muna da tarin mabiya, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Katsina.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan police station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sada Soft!
This is rubbish. The more it kills people, the more government push the money.
Ni ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi, na ce a dakatar da komi, a samar da hanyar da za a lallaba mai cutar har ya kai tsawon wata 1 bai mutu ba. Kaga kenan wanda duk ya kamu da wannan cutar za a samu masa da magani tun kafin ya mutu. Wannan shine abin da nake nufi.
Yanzu ƙuri'a za mu yi akan wannan. Waɗanda suke so a yi abin nan su ce yes, waɗanda ba sa so su ce no. Dr. Afolabi?
Yes.
Kaifa?
No, I say no.
Yes. Kaifa?
Yes. Yes. Yes.
Kaifa?
No, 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 no.
Don haka ni ma na ce yes. Yes ta yi rinjaye, za a yi wannan harka. Kuma wannan shine ƙarshen wannan zaman namu. Kafin mu zagi shugabanni akan kowane irin gyara, to mu fara gyara halin mu. Mu fara yi wa kanmu adalci. Ni magidanci ne. Shin yaya alaƙa ta take da iyalina? A cikin nauyin da ya rataya a wuyana, wanne nake saukewa? Wanne nake wasa da shi? Yaya rayuwar yarana take tafiya? Tun daga kan tarbiyyarsu har zuwa iliminsu. Ina suke zuwa? Da wa suke rayuwa? Me suke sanyawa? Me suke cirewa? Me suke ci? Me suke sha? Shin ina duba halacci ko haramcin inda suke sanya kansu? Idan kuma ni matashi ne fa, yaya nake kula da iyayena? Yaya nake kula da ƙannena? Ni kaina, yaya nake kula da kaina? Kaso 20 cikin 100 matasan da muke da su sun lalace. Wasu sun zama 'yan daba, wasu sun zama 'yan fashi. Kaso 20 sun zama 'yan jari hujja. Wasu kuma sun zama 'yan zaman banza. Kaso 60 ne kaɗai a cikinsu, wasu ɗalibai, wasu 'yan kasuwa, wasu kuma 'yan ƙwadago, inda ƙalilan daga cikinsu ne suka zama 'yan siyasa. Haba matasa, mata da yawa yanzu sun zama zaurawa, inda wasu ko auruwa ba su yi ba, saboda sakaci da rashin kula, har wasu sun zama karuwai. Duk ba mu ƙoƙarin gyara wannan ba, za mu ce za mu gyara ƙasa? Ku ɗaga wa shugabanni hankali domin gyara? Ku fara gyara kanku da kanku sannan.
Kaga malam, amma ka san wannan magana taka ta saba da dokar ƙasa? Domin dukkanin bayananka ya fi nuni da tada zaune tsaye.
Hakan kuma zai iya hasalar da mutane, because duk maganganun da kake faɗa yana nuni da cewa mutane suke da ikon gyara, ba gwamnati ba. Kaga ko wannan wani salo ne na tada zaune tsaye. Tada zaune tsaye kuma?
Kwarai kuwa, domin sanin kanka ne muna cikin yanayi wanda Gwaska yake ɗaukar mataki da hannunsa. Kuma hakan yana haifar mana matsaloli da yawa. Yanzu baka tunani irin wannan huɗubar da kake yi, wani ya zo ya ɗauki halayya irin ta Gwaska? Kun ga daga ɗaya an tafi wani ɓangaren kenan?
To ka sani ko ni ne Gwaska?
Kwarai kuwa, na yi tunanin haka.
Malam, kamar ka dakatar mana da wannan tattaunawa da muke yi.
Kinga, ki dakata, aikin mu muke yi.
Nan wajen bai kamata wajen za ku halarta ba, malam. Domin waje ne na ƙarawa juna sani. Dukkaninmu nan taron ɗalibai ne da 'yan jarida. Don haka ku gaggauta fita daga wajen nan, tunda ban buƙace ku ba. Ba mu buƙatar ku a nan.
Wannan kaɗai ya isa abin zargi, domin alamomi sun nuna akwai wata manufa a cikin zuciyarsa ta yi wa mutane huɗubar da bai dace ba. Kuma hakan zai iya sawa mutane su ɗauki matakin kai da kai. Wato gaskiya ba na raba ɗayan biyu, zai wahala ba kai ne Gwaska ba.
Ba mamaki hakan ta kasance. Domin Gwaska baya da wata sifa ko kama. Shi ma mutum ne kuma talaka kamar kowa. Kuma na yadda muddin kuka bani amsar tambayar da zan muku, ba shakka wannan taron zai tashi. Kuma zan bi ku duk inda kuka buƙaci in bi ku, domin na san ciki da gaskiya wuƙa baya hudawa. Ina warrant ɗinku da doka ta baku daman ku shiga ko ina ku yi aiki akan kowa?
Malam, ba ma son tarzoma, domin dukkan mu nan da ka gani a zaune a wajen nan wakilai ne na unguwanni, sannan kuma wasu daga cikin mu 'yan jarida ne. Kafin mu fara komai a wajen nan, to sai da muka shirya. To don haka, kamar yadda ɗan uwana ya maka bayani, ku fita ku ba mu wuri, mu yi abin da ya kawo mu salin alin.
Haka kawai rigiman banza, rigiman wofi. Ku ka ƙyale su ai. Inda kun bani da su da na maganin su. Da na maganin su. Ku ka ƙyale su ai. Yin haka dawa su ke kawo rikicin. Su ne. Don haka wannan ita ce hanya mafi sauƙi mu tashi tsaye mu yi maganin abin da ya addabi ƙasar nan kuma ya addabe mu. Don haka iya abubuwan da zan iya faɗa muku kenan. A nan na kawo ƙarshen abin da na zo in sanar da ku. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya ba mu iko, kuma ina da lokaci ko kuma ina ƙasar, duk sanda aka sake gayyata ta, insha Allah zan halarta. Na gode.
A to da Allah in ba damuwa, ina so za mu ɗan je ofis da Allah, akwai wasu 'yan maganganu da za mu ɗan tattauna.
Ba zan iya zuwa ofishin ku ba saboda babu laifin da na aikata, kuma ina da kyakkyawan alaƙa da manya-manyan mutane a ƙasar nan. Zuwa na ofishin ku zai iya taɓa min kimata. Don haka idan ba laifi ne ba, ba ni da dalilin zuwa gurin ku, saboda me? 'Yan jarida ma kaɗai za su iya ɓata min suna idan suka gani a wurin, saboda wurin ku matattarar masu laifi ne.
Ba wani maganar laifi ba ne, kawai dai muna so mu ɗan yi wasu 'yan hira ne da kai na fahimta.
Ka amsa wayan nan, ba mamaki yana da alaƙa da abin da nake a wurin nan.
'Yan jarida ma kaɗai za su iya ɓata min suna idan suka gani a wurin, saboda wurin ku matattarar masu laifi ne.
Ba wani maganar laifi ba ne, kawai dai muna so mu ɗan yi wasu 'yan hira ne da kai na fahimta.
Ka amsa wayan nan, ba mamaki yana da alaƙa da abin da muke a wurin nan.
Okay, sir. Thank you, sir.
Ya haƙuri doctor, za ka iya tafiya.
What? Na gode. All right, sir. To shi kenan. All right.
Gwaska, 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 Gwaska.
Ku fito da ambulance daga cikin asibitin nan, ku tsaya kan kiwon road.
Okay.
Za mu canza mota.
Okay oga, yanzu nan.
Mu je.
Lokacin da mijina ya rasu, ya bar mu da dukiya da ƙaddarori. Duba da halin da muke ciki a wannan zamanin, shi kuma yaron da nake da shi bayi da natsuwa da zai iya riƙe komai.
Ina jin ki.
Saboda abokanan banza da yake tare da su, sai na tattara komai na danka a hannun ɗan uwan mahaifinsu, saboda a ringa juyawa kafin wani lokacin da za su mallaki hankalin kansu. Na aminta da shi sosai, ina zaton zai riƙe gaskiya da amana. Daga lokacin da na fara fahimtar akwai matsala, shine lokacin da zan aurar da yarinyar wajena. Wannan kenan. Na je wajen shi na buƙaci ya bani wani abu daga cikin kuɗin, sai ya nuna min ya tura kuɗin ƙasar waje a siyo kaya. Saboda haka sai dai in za mu yadda mu ɗaga bikin. An ɗaga bikin nan ya kai sau biyu, har zuwa lokacin da na fahimta ba za mu samu komai ba, sai na haƙura. Ƙarshe abokanan mijina da suka yi rayuwa da shi su suka yi yarinya na komai a wannan lokacin.
Ni masa uzuri, ban faɗa ma kowa halin da nake ciki ba. A hakan wata rana da yunwa muke kwana, daga ni har yaran nan. Gashi ita ma wannan yarinyar mijinta ya rasu, ta dawo gida ita da yara biyu, kuma ni ce duk abin da zai taso suke zuba wa idanu. A yanzu haka yaro na yana gidan yari, an ijiye shi, ko shari'a ma ba a fara ba, kuma ba ni da yanda zan yi, shi yasa na zo dan a taimaka min.
Kai officer. Yes, sir. Dan ba na guri zan yi waya.
Okay, sir.
Ki kwanta da hankalinki. Kin ga gidan da kika zo? Kin zo gidan share kuka ne. Babu wanda ya taɓa zuwa gidan ya fita da ba mai wannan ba. Tun da na ɗauki jawabanki, na samu address ɗinki da number wayar ku. Insha Allah zan kai magana gaba. Insha Allah muna zama zaki ji kira.
To shi.
Insha Allah sai kamar kuma ya wuce.
Na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah sai kun ji.
Na gode.
Hello, Dr. Hashim. Sunana Sanata Almakama. Yanzu don Allah labarin da ka kwasa na ka je ka ba 'yan jarida, ka yi min adalci kenan? Ka sani duk damar da kake da'awar kana da ita ko kake takama da ita.
Ni ma ina da irinta. Idan kuma kujera ta kake so kai wa maƙarƙashiya, to ka sani ka je ka sake shiri. Ni ma tantiri ne fiye da duk yadda kake tsammani.
'Yan jarida da kafofin yada labarai sun kasance ba kamar yadda suke da ba. Laifukan da kuke aikatawa, wato kamar kuna baiwa maƙiyan ku makamai ne a hannunsu. Kuma da irin wannan hujjojin kuke karɓar hukunci daga hanyoyi da dama, ta yadda har ku ga mulkin ba kwa taɓa jin daɗin kujerar, musamman idan kun ci karo da kuɗi ba da tunasarwa irin na Dr. Hashim. Honorable, ina son ka sani cewa kowane ɗan adam yana da buri, kuma yana mafarkin ya ga ya cika wannan buri nasa. Ni kuma buri na shine ta yaya zan hankaltar kuma in faɗakar. Kwata-kwata ni Dr. Hashim tunanina baya ma kanka, ballantana kujerar da kake kai. Ni bana ma ra'ayin siyasa kwata-kwata a rayuwata. Da ina da interest a kanta, da tuni ni ne a matsayin da kake ba kai ba. Don haka ka bar ni na yi aiki na, idan kuma ba haka ba komai zai iya faruwa.
Dakta, yadda kake ta yunkuri ko kuma kake kwakulo sirrukan mutane kana ba 'yan jarida, kai ma fa mai laifi ne. Kuma kai ungulu ce da kan zabuwa. A kwana a tashi, wallahi tallahi za mu saka maka da irin hanyar da ka ɗauka. Kamar yadda kake kwakulo sirrukan mutane mu zuba, kai ma zan fallasa naka.
Da gayya na aikata masa haka. Sannan kuma duk wata hanya da zai bi domin ya dakatar da ni ko min illa, na toshe ta. Sun daɗe su neman kallon mai laifi, amma hujja da damar su kama ni ne ba su da shi. Dan na daɗe sanin cewa sai ka kai cikakken mai ƙarfi sannan za ka iya aikata kowane irin laifi. Kawai da mu ƙara buɗe lissafin mu sosai.
Mai gida, iya wannan kawai ya isa sa cikin sai ruwa. Kuma babu abin da ake tattaunawa sama da batun a social media. Kuma hakan ya ƙara wa duk jami'an da aka ambata daraja da girma idanun gwamnati.
Dr. Hashim, ɗaya ruwa biyu ne, ka sayi ɗaya a baka ɗaya kyauta.
Wai kuwa ka san gwamnatin tarayya ta haɗa wani zama na musamman da duk jami'an da suke da haƙƙi akan lamarin? Sai dai ko har yanzu ba mai wata masaniya akan abin da suka tattauna da zaman nasu.
Dukkan suna wani, amma dai masu gaskiyan cikinsu sun fi kasancewa kusa da ni.
Gaskiya ne wannan, boss, dan har yanzu an kasa gane tsakanin shugabanni da mutanen gari wanne ne naka.
Ba ni da na zaɓa, haka kuma ba ni da na yarwa. Da masu gaskiya a cikinsu da har waɗanda ma ba su da gaskiya. Ba ni da burin da ya wuce in ga ƙasar nan ta gyaru. Wato ba na jin daɗi idan na waiwaya na ga wai a kalli wasu ƙasashe a ce wai sun fi mu, sun yi nisa. Wa alaikum salam. Ai lantarki. Bismillah. Yaya?
Oga, akwai damuwa. Mun samu cikakkiyar masaniya game da wasu miyagun virus da aka shigo da su cikin ƙasar nan. Unfortunately kuma har sun samu ƙarasowa cikin garin Kaduna. Sannan a binciken da muka yi, mun samu tabbacin cewa akwai hannun wasu daga cikin manyan-manyan 'yan garin nan. Ga wannan yana cikin binciken da aka yi wanda Nuruddin ya aiko da su.
Kaga irin abin da nake faɗa yanzu ko? Tun kafin a je ko ina. Irin waɗannan mutanen su ne bara gurba cikin ƙasa. Su ne waɗanda a kowane lokaci suke dagula wa ƙasa da mutanen cikin ƙasa lissafi. Don haka alƙawari ne a kaina in ga ana aikata wata barna, ina da ikon hana, amma in gagara hanawa. Hanyoyin ɗaukar mataki guda biyu ne. Akwai duhu, akwai kuma haske. Don haka wannan karan za mu yi aiki ne cikin duhu.
An gama oga, faɗa naka cikawa namu.
Kaga wa'annan yaran shi ne. Tun da muka rabu da shi shekara 4 kenan ba abin da yake mana. Sun zama tamkar almajirai, ba su da wani gata sai Allah. So uku muna shari'a da shi, amma duk kotun da muka kai ƙara sai ya ɗauki lauyoyi ya biya alƙalai maƙudan kuɗi sai a kori ƙaran. A wannan ƙaran ma da na kai na ƙarshe, cewa ya lokacin ma muna da aure ina biye-biye, bai ma yarda da wa'annan 'ya'yan shi ba ne. Ni kuma hankali na a tashe yake, saboda ina ta addu'a kafin ta Allah ya kasance a kaina wa'annan 'ya'yan su samu dogaransu a rayuwa. Shi yasa na kawo kuka na gurin Dr. Hashim mai gaskiya, ko 'ya'yan nan sa samu salama a rayuwarsu.
Hello? Okay, so I'll get back to you inshallah. I'll call you back. Duk na ji bayananki da matsalolinki. Insha Allah zan kai maganar ki zuwa gaban Dr. Hashim. Insha Allah na san zai wani abu kai, saboda babu wani abubuwa da yake sa gaba ya ga kai ƙarshe akan gaskiya ba irin wannan ba. Insha Allah tunda ina da ɗan akwai bayananki, insha Allah za ki ji kira. Wai an saka kuma Allah ya taimake ku.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
A wuri.
Bello, a cikin mutanen da kuka tattauna da su, na matan nan guda biyu ya fi ɗaukar hankali na. Da haka ka tura min bayanan su. Zan duba su in gani, zan kuma bullo da hanyar da za mu bi mu taimaka musu.
To shikenan, insha Allah za a yi. Allah ya
Lantarki. A sanar da mutanen ɓoye cewa rana ta 7 kowa ya hallara a gida. Babu lokacin ɓata lokaci.
An gama oga.
Mai gida, 'yan makarantar nan sun aiko da invitation kuma sun ce 10 ga wata ne.
Okay. Ba damuwa, ka ba su amsa. Za mu samu zuwa insha Allah.
Okay, sir. Bye. Masa. An ce kana kira na shine shi kan sir. DSP Abu Sarki. Yes, sir. Duk da dai Gwaska hatsabibi ne, kai ma kana ikirarin haka, ko? Yes, sir. Yanda kake ji da kanka, haka Gwaska yake ji da kanshi. Sai gashi ko kusa da kama Gwaska baka yi ba. Abin takaici ma shine duk waɗanda ake tura su kama Gwaska, ba wanda Gwaska ya rena ma hankalin shi kaman kai. Do you know what that means? Ya rena ma entire police tun daga kaina har zuwa waɗanda suke kasa da ni. Sorry, sir. Sorry? Sorry ne zai kama mana Gwaska? Dan ma kisa ba mai da kai inda aka fito da kai, inda aka transfer da ka kawo ka nan ba? Or I demote you? Anyway, ni zan yi attaching ɗinka da kwararru guda biyu. Da DSP Bukar da kuma ASP Zango. Su ne kawai na san ina da confidence za su yi min aiki. Tunda kai ka kasa. DSP, I don't know, I'm disappointed.
Ranka dai, ina so a ƙara ara min lokaci ko da sau ɗaya ne. Ina mai tabbatar maka cewa zan aiwatar maka da abin da kake so.
Banda wanda kai wasting? Gwaska mutum ɗaya fa. Allah, you can go. Thank you, go, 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 go.
To wannan dalili shi yasa aka min transfer. Saboda jarumta na da ne da ƙoƙari da gwagwarmaya da katibus da muka yi da Gwaska. Na baki labari, Gwaska kai kai ya zama abinci. Na zama mai mace, in ka cinye shi. Sai kuma ya zama kaza. Sai na zama shaho. Pa, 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 pa. Kafin ka ce kwabo Gwaska ya zama ayaba. Sai na koma biri. Tun shi na haikan ya ga zan halaka shi sai sama. Yana zuwa sai ya zama gwaggwa, sai na zama irin katon iskar nan ta bazara. Rugugu, rugugu, kamar zani wannan zama ka sai cikin ruwan dundun. Ina zama kifi sai na zama kada. Sai ya fito a ruwa. Yana zuwa ya zama abinci kawai na je zan cinye shi sai gashi ya zo yana tuba.
Duka na yi faru haka.
A mafarki. Ai, sa aka ɗinka min transfer. Aka dawo da ni nan. Aka dinga kai. Gwaska! Na ba! Na?
Kai ne Gwaska?
Sai da kamar ka ce ba ni. To, numfashin ka da ya ɗauke ne. Kan ɗin nan da ban ji ba, ka san da bani kake kira na kafin ya transfer. Allah ya taimake ka. Sorry, sir.
Mutum yana faɗa da ni, kuma shi ne masan gaba ki baya. Wallahi, ba za ka sa aiki na saboda Gwaska ba. Wallahi sai na kama ka.
Ba ma sai ka wahala ba, ni kaina na gan shi ba zan miƙa mai. Sorry. Gwaska, Gwaska, Gwaska! Haba, ɗan kalilan ne da mu oganmu. Da ma oganmu ba fara ga hina fuska shi, fuska wasa kullum. Ya rikita mana oga.
Gwaska ya kai matsayin da duk wani ɗan sanda a cikin ku ya san shi, don haka ba sai na gaya muku waye Gwaska ba. Sai dai kurin abin da zan gaya muku, na ɗauki Gwaska a matsayin wani ɗan ƙaramin ƙwaro da zan iya kama shi a lokaci guda don in ƙarawa record ɗina credit. Amma sai ya kasance mun ba haka ba ne. Domin Gwaska in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin ƙwaro ya wuce nan, in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin ɓera ya wuce nan, in kana tunaninsa ɗan ƙaramin zaki ya wuce nan. Gwaska zaki ne kuma ingarman zaki. Saboda haka dole sai mun haɗa kawunan mu baki ɗaya, mun yi aiki da junanmu, sannan za mu samu biyan buƙatar mu abin da muke so.
Ni a gani na akwai sauƙi ko ba da yawa ba. Domin kai da yawa ai ya fi guda ɗaya. Haɗuwar mu da muka yi da yawa nan zai ba mu fifiko a kansa. Musamman ma da yake mun kama 'yan ta'adda ire-ire da yawa fiye da wanda suka fi shi.
Gwaska yana ji da kansa fiye da waɗannan 'yan ta'addar da kuke magana kansu. Gwaska yana ɗaukar kansa a matsayin hukuma ne kamar yadda muke sa kaki muke kamo mutum mu yanke masa hukunci. Haka Gwaska yake yanke wa mutum hukunci a kuma yanayin yadda yake so.
Da ka ɗana masa tarko da ka kama shi.
Lallai ka yi underestimating ɗin Gwaska, ASP.
Kowane tsuntsu duk wayansa ana iya ɗana tarko kuma har a yi nasara a kama shi.
Gwaska dila ne ba tsuntsu ba ne. Ka taɓa ganin wanda ya ɗana tarko ya kama dila a jeji ma? Ai in har shi dila ne, to lokaci yayi da za a ɗana ma wannan dilan tarko a ga an kama ta. Akwai mutum biyu da muke zargi. Na farko, akwai 'yar jarida wacce take yaɗa al'amuran Gwaska gabaki ɗaya a duniya ake gani. Kuma muna zargin ita wannan ma yarinyar wacce transfer aka yi mata daga garin Kano ta dawo cikin wannan garin na Kaduna, akwai soyayya a alaƙa tsakaninsu da Gwaska. Sa'ilin nan abu na biyu, akwai wani yaro wanda muna zargin ɗaya daga cikin yaransa ne, kuma wannan yaron nasu na hannun damansa ne ma. Bara in nuna muku wasu daga cikin hotunan su don ku tabbatar da haka. Wannan ita ce sabuwar 'yar jaridar da aka turo. You will be very much surprised. Ta yaya muka samu waɗannan hoton? Mun same shi ne daga informer ɗinmu. Sa'ilin nan shi wannan yana ɗaya daga cikin na hannun daman Gwaska wanda shi ike ɗauko labarai i kawo mata. Ita kuma idan an kawo mata labaran ta kawo wa wancan tsohuwar 'yar jaridar da aka kora daga wancan gidan talabishin ɗin mai suna Jamila. Saboda haka ita wannan Saudat ɗin ita yanzu ita take yaɗa duk al'amura na labaran Gwaska. Saboda haka waɗannan mutane guda biyun su ne target ɗinmu. Idan kuka duba cikin wannan hoton za ku ga lokacin da yaron shi Gwaskan ne ya kawo mata information ɗin da yake so ita ta ɗauka ta yaɗa wa duniya don a ga abin da Gwaska yake.
Da ka bi wannan hanyar tuntuni, to wataƙila da yanzu muna magana wani abu ne daban can, ba maganar Gwaska ba.
Ni ba na ɗauki al'amarin ne da sauƙi, amma abin ya fi ƙarfi na.
Yanzu za ka yi baje mana abubuwan da ka sani a game da Gwaska. Sai mu fitar da tsari mai ƙarfi wanda za mu iya kawo ƙarshen shi. Ina so sani hanyar da za mu bi mu iya kama Gwaska.
Scene 28, master shot, take one.
Me yasa kuke so ku dinga raba min hankali? Kuna yare ku dinga faɗa a kaina, ba kuna jin daɗin haka fa.
Gaskiya yaya, bai kamata hakan. Ba Laziyo, ba haka kamata ki wannan. Da zafi ya kamata ka shigo dan Allah. Ka ɓata mana sin da Allah. Wai me ke damun ka ne? Haba dan Allah. Sorry da Allah. Gaskiya ba zan iya ba. Nemo wani. Za ka iya ba.
Me yake damun ka ne, Laziyo?
Gaskiya ina cikin damuwa. Ba zan iya aikin nan ba.
Saboda me?
Wato wannan sabon auren da na yi, ina samun matsala da matana, har tana ikirarin sai dai in sake ta.
Me ye matsalar da ke faruwa tsakanin ku?
Ka san mata baya wuce su ce akan matsalar biyan buƙata.
Rashin biyan buƙata. Amma dai kai ma dai wallahi. Shine baka taɓa magana ba ko da wasa? Baka da labarin Sassauci Islamic Medicine ne?
Sassauci kuma?
Lokaci. Sassauci Islamic Medicine su kaɗai suke da maganin larurarka. Kana zuwa gurin su, magana ta kare. Daga rana mai kamar ta yau ba za ta ƙara maka irin wannan magana ba. Sai dai kawai ka fito kana doro alaji, ka gama aiki.
Na gode da wannan shawara.
Mu je in kai ka gurin shi.
Director, alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya da muka samu nasarar magance cututtuka kamar haka.
Kamar irin larura ta HIV, Duk ƙarfin cutar HIV, idan har ka zo gare mu muka baka magani, a cikin wata 3 za ka yi amfani da shi, insha Allah ka samu waraka.
Istiminai da kuma ulcer. Maganin mu na ulcer ana amfani da shi ne na tsawon sati 2 kuma a rabu da cutar ulcer duk ƙarfinsa da yardar Allah. Al'umma da dama suna aikata istimna'i ba san illolinsa ba. Istimna'i yakan jawo kankancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, yana hana aihuwa. Idan yayi ƙarfi a jikin mutum yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Akwai illoli da dama da yake haifarwa waɗanda za a je a yi ta jinya a asibiti ba a san illarsa ba ce. To idan ka zo cibiyar mu ta Sassauci, za mu baka ingantattun magunguna waɗanda za ka yi amfani da su ka rabu da matsalar istimna'i gaba ɗaya bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos da kuma Bauchi. Sokoto, Maiduguri, ƙasar Nijar da ƙasar Cote d'Ivoire.
Alhamdulillah, al'ummar ƙasar Saudiya da ƙasar Benin da kuma ƙasar Libya mun buɗe muku sabon rassan mu a cikin waɗannan ƙasashe.
Sassauci Islamic.
The number one
in the world.
Kawai saboda na ce ta bani makullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake sayan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga waya ta samu abin nan. Domin daga yau da wannan abin za ta amfani. Dan na ga yana sa ƴan mata farin ciki da nishaɗi.
Har sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikin.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Ga Al-Yusra. Cibiya mai harkar magani. Ga Al-Yusra. Waraka ta zo kowa ya zo. Ga Al-Yusra. Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon koda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka zaka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu akan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar lambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Yawa. Ke, zo da Allah. Wallahi ina kallon wani shiri ne kin ga data ta kare. Zo ki siyo min data da Allah nan ofis.
Sauri.
Me zai hana buɗe maka hotspot?
A'a, kan zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki so mita.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sadaso, data mafi sauƙi.
Bilal Sadaso? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Kamfanin Bilal Sadaso ya sha bamban da kowane kamfani na sayar da data.
To amma me yasa kamfanin Bilal Sadaso ta zarce dukkan sauran kamfanonin sayar da data?
Idan muka ɗauki abin da ake cewa stability, kamfanin Bilal Sadaso kamfani ne da yake sayar da services ɗin shi ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba. Ko da yaushe in ka zo sayan data ko wani abu ko wani service da muke saidawa a kamfanin, za ka samu wannan service ɗin kuma cikin aminci kuma immediately lokacin da ka buƙaci wannan service ɗin. Wani lokacin za ka sa kuɗi a wani kamfanin, amma kuma sai ka buƙaci a da maka da wannan kuɗin, amma sai ka ga abin yana ta baka wahala. Amma a kamfanin Bilal Sadaso idan ka sa kuɗi kuma za ka iya cire kuɗin ka bayan ka sa in ka buƙaci kai wani hidima na rayuwa da shi.
Kamfanin Bilal Sadaso data kaɗai take saidawa. A manhajar Bilal Sadaso za ku iya siyan katin waya, data card, airtime to cash.
Za ka iya recharge na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatan mu na aiki awa 24 a kowace rana domin farin cikin abokan cinikayyar mu.
Bugu da ƙari, a kamfanin Bilal Sadasoft muna buɗe website na sayar da data da sauran duk wani irin website da kuma application.
Sama da mutane 500,000 suna amfani da datar Bilal Sadasoft. Ko menene sirrin?
Muna da customer sama da 500,000, tabbas ba ƙarya kai ba. Sannan ko da yaushe wasu ma na zuwa. A kula, a ɗau lambar waya na customer Bilal Sadasoft kawai a cikin application ɗin Bilal Sadasoft. Haka kuma link na website ɗin Bilal Sadasoft ya kasance www.bilalsarasoft.com. Idan kuka ga wani sauyi ko wani ƙari a bisa haka, ba application ne na Bilal Sadasoft ba.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sadasoft a Google Play Store ko App Store. Za ku ga muna da tarin mabiya, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Katsina.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 22 18, Kofar Waika, bayan police station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sadasoft!
Just like yadda na gaya miki cewa this case ɗin akwai some things za mu duba a cikin gane.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malama Jamila. Sunana ASP Awal Danja tare da abokin aiki na Inspector Ibrahim Hamu. Dala in ba damuwa, akwai wasu maganganu masu muhimmanci da muke so mu tattauna da ke.
Ba matsala, mu je office ɗina.
To amma shi wannan wane ne?
Kar ka damu da shi, lawyer na ne.
To shikenan. Bismillah.
Gwaska kuma?
Kwarai da gaske.
Kaga malam, kada ku zo har inda nake aiki ku nemi ku faɗa min magana. Ta yaya ku san ina da wani alaƙa da Gwaska? Ya kamata ku sani duk abin da kuke tunani ba haka ba ne.
Kin ga, ke ce ya kamata ki fahimci abin da muke faɗa. Domin muna da tabbacin zargin da muke yi akan haka zai iya tabbata.
Au, zargi na kuke ba ku tabbatar ba? Sai ku je ku ƙara tsaurara bincike akan zargin naku. Idan har kuka tabbatar, sai ku zo ku tuhume ni. Amma wallahi muddin kuka ƙara zuwa min da irin maganar nan, sai na yi rubutu akan ku. Sannan kuma sai na nemi haƙƙina akan neman ɓata min suna da kuke yi. Bisa ni 'yar jarida ce, ina da damar da zan fiye da duk wani mai laifi domin in samu information. Ga masu laifi nan da yawa.
To amma yallaɓai. Barista, mun riga mun samu izini tun daga matakin sama akan duk wani bincike da za mu yi da ya shafi issue ɗin Gwaska. Don haka kai lauyanta ne, don haka kai mana shiru, akwai hurumi naka can gaba. Malama Jamila, abin da kika faɗa gaskiya ne, haka maganan take. Ba mu da wata hujja, amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci in har muka gano.
Mu je. Mun barki lafiya. Sai wani jikon.
Ka ji min wani magana fa.
To, kamar yadda abubuwa ke tafiya, ko ba haka ba ne? Shi da wannan gidan jarida yana da daraja da kima a idanun mutane. Abu ɗan kalilan kaɗan zai iya ruguza mana komai. Duba da yadda al'umma jama'a suka yi ca, kowa idanunsa yake kan wannan gidan jarida. Kaga kuwa shi idan muka yi wasa za mu biyu babu.
MD, abin da suke zargi a kaina kwata-kwata ba gaskiya ba ne. Ni me zai haɗa ni da wani Gwaska? Kada ka manta a bakin aiki na fa nake. Ai ba laifi ba ne dan na samu information akan wani criminal da yake wanted a ƙasa. Gaskiya ka ɗauki mataki. Ba na son irin haka ya sake faruwa, kawai su bar ni in yi aiki na.
To ai mataki kan ai mun riga mun ɗauka ai. Zartarwa ne kawai ya rage. Amma an ce wadata shuka da bakin buhu. Rike wannan.
Takardar mece ce?
Idon ki ya gaya miki. Transfer aka yi miki daga Kaduna zuwa Maiduguri.
Transfer akan abin da bai taka kara ya karya ba?
Ya ma taka karan ya karya shi, ya rabe shi gida biyu. Wannan shine daidai abin da ya kamata a ce mun ɗauka. Idan ba haka aka yi ba, to gaskiya tubalin da muka daɗe muke ginawa tun shekara 25 da suka gabata za su tashi a iska.
Wannan gaskiya ne.
Za ki iya kafa ga hanya, ki iya tafiya.
Wish you all the best. Thank you. Ha! Wato in gaya maka, lamarin da ya shafi Gwaska zai iya rusa gwamnati ma gaba ɗaya, ba ma iya gidan jarida ba.
Wannan gaskiya ne. To amma yallaɓai, waye za a iya kawowa wanda za ta maye gurbinta?
Za mu duba mu gani.
Haba Jamila, kada wannan hukuncin da aka yanke miki na komawar ki Borno nan ya tada miki da hankali. Eh? Kar ki damu, komai daren daɗewa sai kin dawo garin nan. Sai mu ci gaba da aiki da ki.
Idan na ce maka ban jawo shi abin da ya faru ba, na yi ƙarya. Sai da na fara jin daɗin gurin aiki na sannan za a ce za a canza ni.
Na sani Jamila, amma kar ki damu, komai daren daɗewa na gaya miki za ki dawo da aiki garin nan. Kar ki damu, haba. Kada wannan ya ɗaga miki hankali mana. To wai yanzu ba ma wannan ba. Waya batun maganar soyayya mu ne. Kin san fa zuciya ta Jamila ta riƙe tana da kun soyayya ki. Dan Allah ki daure ki bani dama. Jamila.
Saboda kafi kowa sana aiki na ne a gabana yanzu fiye da komai. Kuma babu soyayya a cikin tsari na na yanzu. Na faɗa maka haka, na faɗa maka haka. Ya kamata a ce ka fahimce ni.
Na fahimci uzurinki. Kuma ina nan zan ci gaba da jiran wannan dakon soyayyan da nake yi domin ki bani dama. Haba Jamila.
Haɗa su da ma'aikatan SAX. Akwai DSP Bukar da wani something ASP Zango, za su yi aiki a kanka.
Ai ba ma tsoron kowa daga cikinsu. Sai dai wannan yana nuna mana cewa mu ƙara kula ne. Domin sai mun ƙara lura a cikin ayyukanmu. Dan na san za su zo da sababbin tsare-tsare na farautar. Sai da na gaya masa ya riƙa aiki cikin hankali.
So abin da nake kalla, dole sai mun san wace irin mu'amala za mu yi tsakaninmu da Saudat da Nuruddin da yake tare da mu, saboda idanun hukuma yana kansu.
TJ, ka kira Nuruddin da Mustapha ka ce su koma Kano, kar su sake shigowa Kaduna har sai na neme su. Sannan ka kira Muttaka ya baro Abuja ya dawo Kaduna. Ka kira Abubakar Lantarki ka ce shi ma ya shigo Kaduna. Sai su taking over wuraren da su Mustapha suke yin ayyukansu. Ka binciko min duk inda Saudat take. Ina son yi magana ita face to face.
Gwaska, Gwaska, Gwaska.
Ranka daɗe. Okay, sir. Okay, sir. Okay. Mai gida ya kira. Yanzu.
Da Allah malam NDC za ka kai ni nawa?
Shigo ne sun san taku. Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da matsalar. Baka gani da kati a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take bada magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganin mu, gami da tabbacin mu da kuma soyayyar mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya bada rabin kuɗin kuma ya karɓi maganin sa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma na taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfin doki ko kuma iman.
In dai sun ma da wannan cibiya Shifa'ul Islamic Medicine.
Muna masa lakani da sifili ko kace mara gaba.
Ko ka san wasa da al'aura, wato masturbation, yana sa kankancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma kace ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshin mu, kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine.
Dan neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu akan lambobin mu Instagram,
ko kuma manhajar TikTok, YouTube da ma Twitter idan kun neme mu. Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake waya Hawa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media ko wani iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store. Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki da.